To ga labaran yadda muka sami su musuma da tarayyar Najeriya, inda babban hafsan sojan ƙasar Janar Christopher Musa a jiya Juma'a ya bayyana cewa fitaccen shugaban 'yan ta'addan nan Bello Turji ya bayyana aniyar sa na miƙa wuya. Ya bayyana haka ne a lokacin da aka gayyace shi a cikin wani shiri na gidan talabijin mai zaman kansa a Najeriya. Janar Musa ya karasa da cewa hararen da sojoji suka kai na baya-bayan nan, wanda ya kawar da wasu kwamandojin Turji da wasu makarabansa, ya karya lagon shugaban 'yan ta'addan. Hakan ne ya tilasta masa sakin da dama daga cikin mutanen da yake garkuwa da su. A Najeriya dai, ɗaya daga cikin 'yan fashi a ƙasar, wato Dogo Gide, ya ce sun samu nasarar daƙile wani harin kwantar bauna da ƙungiyar Boko Haram ƙarƙashin jagorancin Malam Sadiku suka kai masu, tare da samun nasarar kashe mayaƙa 20. Ƙungiyoyin biyu dai sun gabza faɗa ne a unguwar Kwaki Shukuba da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja, inda mahaifiyar kasuwar gwamnan ɗan fashin Dogo Gide ke zaune a ranar Alhamis da ta gabata. A ƙasar Mali, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, gamayyar jam'iyyun siyasa ɓangaren adawa da suka hada da Yelema, Adema, Farina, M5, RFP, Mali Kura da dai sauransu sun gudanar ko kuma ƙaddamar da sabon kira ga hukumomin riƙon ƙwarya na komawa kan tsarin mulkin demokuraɗiyya da kuma shirya sahihin zaɓe a wannan ƙasa. A cikin wata sanarwa manema labarai mai ɗauke da kwanan wata na 22 ga watan Janairun nan, waɗannan jam'iyyu sun yi kira da cewa ya dace majalisar sojan ƙasar ta fitar da kuma sanar da ranar miƙa mulki ta hanyar shirya zaɓe. A cikin wannan sabuwar sanarwa da aka fitar, jam'iyyun da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar sun nuna damuwa, musamman ganin cewa a jawabin da shugaban majalisar sojan ƙasar, wato Janar Assimi Goita, ya yi, bai yi tsokaci na bayyana ko a shirye suke na miƙa mulki da kuma shirya zaɓe a ƙasar ta Mali.
RFI.
Labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A wani saƙon murya da ya aike magoya bayansa, tsohon shugaban Gambia Yahya Jammeh, mutumin da ya mulki ƙasar tsawon shekaru 23, ya ce yana son ya koma ƙasarsa da nufin sake karɓar ragamar shugabancin jam'iyyarsa ta APRC. Idan aka yi tuni, an tilasta masa barin mulki bayan shan kayi a zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar a watan Disamba shekarar 2016, zaɓen da ya kai ga nasarar Adama Barrow. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ana ci gaba da zaman ɗarɗar a gabacin wannan ƙasa, inda aka sake gwabza faɗa da safiyar jiya Juma'a tsakanin sojojin ƙasar da 'yan tawayen M23 da ke samun tallafi na Rwanda. Tun a ranar Alhamis ɗin ta gabata ne rikici ya fi karkata zuwa yankin Sake mai tazarar kilomita 20 daga yammacin Goma. Cikin gaggawa, shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya jagoranci majalisar tsaro a Kinshasa bayan da aka sanar da mutuwar gwamnan yankin, Manjo Janar Peter Shiri Wami, hafsa ne a rundunar sojan, sakamakon raunuka da ya samu. Shugaban ƙasar Comoros Azali Assoumani a jiya Juma'a ya bayyana cewa yana da niyyar miƙa mulki ga ɗansa Nur Elfat idan zai sauka daga mulki a shekara ta 2029. Hakan na daɗa tabbatar da zargin da ake yi wa shugaban na shirya ɗansa wajen shugabancin wannan ƙasa. Majalisar Dattawan Amurka a jiya Juma'a ta tabbatar da Pete Hegseth a matsayin sakataren tsaro. Ƙuri'u 51 zuwa 50 ne suka amince da naɗin shi, inda mataimakin shugaban ƙasar Vance ya kaɗa ƙuri'ar yanke hukunci. Sanatoci uku na jam'iyyar Republican sun nuna rashin amincewarsu da naɗin Pete. Haka zalika, dukkan 'ya'yan jam'iyyar Democrat da kuma sanata ɗaya mai zaman kansa suka bayyana adawarsu a kai. Kusan 'yan kwanaki bayan ya rantsar da shugaban Amurka Donald Trump, ya fito fili ya yi kira ga Saudiya da ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC da su ɗauki matakin rage farashin man fetur. Ɗaukar wannan mataki na da nufin ganin an samu damar iyakance hauhawar farashin kayayyaki a Amurka da kuma nufin sa matsin lamba ga Rasha, wanda ɗaya daga cikin ƙawayen Amurka ta bakin yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman ya alkawali a ranar Alhamis na saye da kuma zuba jari mai ɗimbin yawa a Amurka. Yarima Salman ta wayar tarho ya alkawarin zuba aƙalla dala biliyan 600 cikin shekaru 4 wanda zai haɓaka tattalin arzikin Amurka. A gobe Lahadi 26 ga wannan watan da muke ciki ne ake gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa a Belarus, inda shugaban ƙasar Alexander Lukashenko a wani sabon wa'adi wanda shine karo na bakwai a jere. Ƙasashen duniya dai na yi masa kallon ɗan kama karya kuma aminin Rasha.
Don a shekara ta 1994 yake kan karagar mulki. Alexander Lukashenko a yau shine shugaba da ya fi daɗewa kan karagar mulki a tsohuwar Jamhuriyar Tarayyar Soviet, yana mai shekaru 70 da haihuwa. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Zaratan sojin Najeriya na ci gaba da fatattakar 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda suka samu nasarar kashe kwamandojin rikakken ɗan fashin dajin nan Bello Turji, wanda ya zame wa jama'a batoyi. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar da ke ci gaba da tsayuwar gwaman jaki kan matakinsu na ficewa daga ECOWAS na shirin kafa rundunar haɗin gwiwa da ta ƙunshi dubban sojoji domin yaƙi da 'yan ta'adda. Da yardar mai kowa mai komai, za mu leƙa Amurka domin jin yadda bikin rantsuwar kama aikin Donald Trump ya gudana da kuma jerin matakai masu ƙarfi da ya riƙa ɗauka, kai kace ɗan tahalikin ya shafe watanni da fara aiki. Masu sauraro, wasu kenan daga cikin labaran da shirin zagaye duniya na wannan makon ya waiwaya, waɗanda da sannu za ku ji su ɗaya bayan ɗaya tare da Nura Ado Suleiman daga nan sashen Hausa na Radio France International, RFI. Cikin makon da ya ƙare, zaratan sojin Najeriya da ke fatattakar 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin ƙasar suka samu nasarar kashe kwamandojin rikakken ɗan fashin dajin nan, wato Bello Turji, wanda ya zame wa jama'a batoyi. Jami'in kula da watsa labarai na rundunar musamman ta Operation Fansan Yamma, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya yi mana ƙarin bayani kan nasarorin da suka samu.
Dakarun haɗin gwiwa na wannan runduna ta Operation Fansan Yamma sun kashe babban mataimaki ga Bello Turji, Aminu Kanawa. An kashe shi ne a wani artab da sojoji suka kai a duwatsun Fakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Shi dai Aminu Kanawa ya yi ƙaurin suna wajen jagorantar kai hare-haren garkuwa da mutane da ɗaura haraji ga al'ummomin da ke yankunan ƙananan hukumomin Zurmi, Shinkafi, Isa da Sabon Birni na jihohin Zamfara da Sokoto. Akwai kuma wasu 'yan ta'adda da dama da suka samu raunuka, sun haɗa da Doso, wanda ƙani ne ga Bello Turji, da kuma Ɗan Bakwalo, ɗaya daga cikin makusantan shi Turjin. Haka zalika, dakaran da suka tara ɓangaren Gebe a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto sun yi nasarar kashe mayaƙan Turji guda 24 waɗanda suke tserewa hare-haren da ke tsaunukan Fakai. Sun hada da manyan kwamandoji irin su Abu Ɗan Shehu, Jaɓe Dogo, Ɗan Ƙane, Basiru Yalo, Kabiru Gebe, Bello Buba da kuma Ɗan Inna Ƙahon Saniya ya fi Bahaushe.
To, rundunar sojojin ta Najeriya bata jima da fitar da wannan sanarwa ba, ta sake bayyana wata ƙarin nasarar da ta samu wajen ragargazar 'yan ta'adda masu kisa da garkuwa da mutane a dajin da yake yankin ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Kan haka ne kuma muka nemi tsokacin Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, da yi fice wajen bibiyar lamuran tsaro a Najeriya.
Dori ina ɗaya daga cikin waɗanda sun san sojojin Najeriya suna iyawa, domin sun je kawo zaman lafiya ƙasashe daban-daban na duniya kuma sun yi nasara. Abin da ya ɗora faruwa a Najeriya shine rashin adalci da kuma cin hanci da rashawa. Waɗanda ka zuwa can gaba su yo yaƙi ba a ɗauki hakkinsu ba na abin da a hakkinsu a ba su, sannan kuma a kula da su da lahiyarsu, in kuma sun samu jikkata wajen yaƙi shiga an yi musu abin da ya kamata, in kuma Allah ya anshi rayuwarsu shiga an kyautata ma na bayansu, an ba su haƙƙinsu cikin girma. To yanzu nan kuma da aka samu sauye-sauye, ai an fara murna da irin nasarori waɗanda suke samu. Babban sauye-sauye shine duk manyan sojojin an burkuce su, wannan an jewa hicen, wannan an jewa hicen. Don haka su kuma an fara yi musu biyan bukatocinsu da kuma kawo musu makaman aiki. Don haka abinda mu muke fata, kada a ɗauki kafa. In an ci gaba haka da ake yi, insha Allah za a yi nasara.
Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto a Najeriya. To sai dai kash, a yayin da ake yabawa dakarun Najeriya da suka jajirce wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen 'yan ta'adda a arewa maso yammacin ƙasar, lamari bai yi daɗi a arewa maso gabashin ƙasar ba.
Bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe manoma aƙalla 20 a jihar Borno, lamarin da masanin tsaro a Najeriya Aminu Bala Sokoto, squadron leader mai ritaya, ya yi tsokaci a kai.
Gaskiya abin da ake gani yanzu ga nau gani kuma ganin jama'a mafi yawa, sojoji sun ɗan rage abin ganda suke yi na sintiri da kaiwa binciken amin dubin irin abubuwan da mutanen nan ke yi, an kai relaxing, an ka koma an ka zauna. To wannan abu din shine yasa su kuma, tunda ka san su ma ba zaune ɗaya suke haka ba, zo su tsaya a kashe su ba, ai su ma suna tasu abin da suke shiryawa kuma suna biye da abubuwan da gudana. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan har yanzu sun zo sun fara irin waɗannan abubuwa, har suna zuwa suna kashe sojoji, suna kashe manoma wasu wurare, a ce an kashe wajen manomi wajen 40 a lokaci guda, ka san ba ƙaramin abin nan ba. So abin da annan gaskiya suna da aiki, don yanzu abin da ya kamata a koma gona, a ci gaba da wannan abu da ake yi, a bi su kamar yadda aka yanzu a nan arewa maso yamma, a bi su kamar yadda an fara kuma farko, a bi su, ba wai tsaya za a yi a cewa sai sun zo su aikata sannan a yi abin nan.
RFI.
To daga batun tsaro a Najeriya sai na kotu mai alaƙa da ƙasar, inda tsaffin shugabannin Najeriya biyu, wato Olusegun Obasanjo da kuma Muhammadu Buhari, suka gurfana a gaban wata kotun sasanta rikicin kwangila domin ba da ba'asi a kan soke kwangilar gina tashar samar da wutar lantarki ta Mambila da ministan Obasanjo ya bayar ba da saninsa ba, da kuma ƙin biyan kuɗin sasanta matsalar da gwamnatin Buhari ta yi. Dangane da wannan dambarwa, editan sashen Hausa na RFI, Bashir Ibrahim Idris, ya tattauna da ɗaya daga cikin dattawan Najeriya, Alhaji Sula Amani, yarin Katsina.
Alhamdulillahi, kowa ya san shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kowane irin mutum ne, mutum ne mai son ƙasar Najeriya, mutum ne kuma wanda ya jajirce mai son talakawa. Wannan kaga ya nuna irin mutanen da yake tafiya tare da su da kuma irin yadda suke yi mashi zagon ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai san an ba da wannan kwangila ba a lokacin da aka ba da ta lokacin Obasanjo. Bai kamata ba a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi ya je don ya ba da shaida, don ba dalilin zuwa ne. Wannan yayi ne don kan shi, ba don wani ba, ba don wata al'umma ba, ne don 'yan Najeriya, don 'yan Najeriya san halin da suke ciki. Kuma ya kare mutuncin shi, ko mutuncin shi ya fito kiri-kiri. Saboda ya ce shi bai ce ba a je a sasanta, wasu mutane ne suka yi gaban kansu, kuma wa'anda ya amince ma suka je suka aikata abin da shi bai ce ba a yi.
Ana iya cewa wannan na nuna manyan jami'an gwamnati na yin gaban kansu ba tare da sanin shugabannin da suke mulki ba kenan?
To ai gashi ta hito kiri-kiri, saboda za su zo su hiɗi ma shugaba ƙarya ga abin da ake ciki, daga baya su su je su zame, saboda an yarda da su, an san su ke magana da shugaba kowane iri ne, kuma su za su yi sun tabbata abin da suka hiɗi, kuma mutane za su yarda da shi, ko kuma inda suka je za a yarda da shi dan an san tare suka da shugaban nan.
To yanzu kamar wane tasiri wannan shari'a za ta yi wa Najeriya?
Wannan shari'a za ta yi ma Najeriya tasiri ƙwarai, saboda yanzu 'yan Najeriya za su yi to su buɗe ido su ga ina kuɗinsu suka nufa, kuma su wane ne suka ci kuɗinsu, kuma su wane ne za su nema su ba su kuɗinsu.
Kana ganin gwamnati na mai ci na iya gurfanar da waɗannan ministoci da ake zargi?
To, wannan gwamnati ban iya ce maka ba za ta iya, ban iya ce maka ba ba za ta iya ba. Amma 'yan Najeriya idan suka tashi tsaye suka tursasa wannan gwamnati, to lallai kuɗin nan sai sun hito. Kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙin wannan kuɗi, yana da ikon ya hito ya magana, kuma akwai manya-manya waɗanda suke da haƙƙin su hito su magana. Sun ga wannan abu, sun ga wannan badakala, ba za ta yi ba a ce wasu mutane tsiraru wanda aka amince mawa kuma su zo su tafkata asa kuma a sa musu ido.
A taƙaice amana ta yi karanci kuma cin amanar ƙasa ya daɗa faɗaɗa a Najeriya.
Wannan shine babban magana, shine gaskiya al'amari. Ka dubi irin mukaman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsinto ya ba mutane a arewa. Ka dubi irin ceton arewa da ya nemi. Amma yau wannan abu ya faru. Ina mamaki ba ɗaya daga cikinsu irin ministoci, daraktoci da wa'ansu abubuwa daban su hito su yi magana su kare shugaban ƙasa na rana ɗaya.
To Alhaji Sule Amani yarin Katsina, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.
Allah ya saka da alheri, na gode.
To cikin makon da muka yi bankwana, ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar da ke ci gaba da tsayuwar gwaman jaki kan matakinsa na ficewa daga ECOWAS suka bayyana shirinsu na kafa rundunar haɗin gwiwa da za ta ƙunshi sojoji aƙalla 5,000 domin yaƙi da 'yan ta'adda. Ministan tsaron Nijar Salifu Modi ya yi ƙarin bayani akan matakin.
Pour l'année 2024, nous avions quotidiennement sur le terrain 18 000 hommes au quotidien. Alors, c'était en janvier dernier, en janvier.
A shekarar 2024 muna da dakaru 18,000 a fagen daga kullum a faɗin ƙasar nan. Mun ɗauki sabbin dakaru da ke zaman kashi 64 na yawan adadin dakarunmu don tabbatar da tsaron ƙasa. Lura da barazar da muke fama da ita daga ko'ina, yawan dakarun na da nasaba ne da sabbin barikokin soja da na jandarma da muka buɗe a wurare daban-daban cikin ƙasa. A ɓangaren ƙasashen AES, mun kafa wata sabuwar runduna mai ƙunshe da dakaru 5,000 wacce ke iya kai ɗauki ko'ina a cikin ƙasashen uku. Duk da takunkuman da muke fuskanta, yanzu haka muna da motocin yaƙi a tashar ruwan Kwatano da aka riƙe mana, ga wasu jiragen yaƙi a ƙasashen Turai waɗanda muka saya da kuɗaɗenmu kafin lamuran 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Tsaron ƙasar nan na hannu wasu 'yan kwangila ne, amma yanzu mu ne da kanmu ke tabbatar da tsaron ƙasar mu.
Occidentaux.